الحديث الثالث والثلاثون، حديث نتلاتين أكو، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودمائهم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: law yu'tan nasu bi da'awahum, da za a baiwa mutane duk abin da suka yi da'awa, abin da duk so gani suka ce nasu ne, a ɗauka a ba su haka kawai ba tare da neman shaida ba, ba tare da bincike ba. Ladda'a rijalun amwala qaumin, da waɗansu mazajen sun yi da'awar dukiyar waɗansu, su ce dukiyar da zani auren wane ni na bashi da ce. In dai da ba a neman shaida, da kawai sai wani haka. Wa dima'ahum, da sun nemi jinin waɗansu, su ce wane ai ya taɓa kashe mun da, wane ya kashe mun kane, wane shi yawa wane kaza. Kaga yanzu ba yana neman jinin wannan mutumin ba ne ba. Yanzu wannan da'awar ta baki ta cewa dukiyar da ke hannun wani tawa ce, rigar wani tawa ce, motar da wani ke hawa ai tawa ce, ai ni na ba shi rance. Wannan da'awar ta baki za a karɓa da zarar mutum ya yi ta? Ba za a karɓa ba. Amma da a ce za a karɓa, shin yanzu da duniya tana lafiya? Ai da komai ya rikice. Shine ma'anar law yu'tan nasu bi da'awahum, da duk da'awar da mutane za su yi za a ɗauka a ba su wannan abin da suka yi da'awa. In sun ce kaza namu ne, a ba su ba tare da shaidawa ba tare da bincike ba. Ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, da waɗansu mutanen sun yi da'awar dukiyar wasu, da sun yi da'awar jinin wasu. Sai annabi ce: lakin albayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Sai dai kullum ita hujja ana neman mai da'awa shi ake nema da hujja, wal yaminu ala man ankara, wanda kuma ake nema da rantsuwa shine wanda ya musu. A wata riwaya: wal yaminu ala al mudda'a alaihi. Ma'ana idan na zo na ce motar da wani ke hawa ta wace, ni na bashi rance ya saya, ya hana ni, wannan abin da na menene? Da'awa ce. To yanzu a shari'ance kafin a yi hukunci me yake nema in kawo? Shaida. Shine lakin albayyinatu alal mudda'i, duk wanda ya da'awa shi za a nemi ya kawo hujjarsa, ya kawo shaidarsa. Idan na kawo shaida suke tabbatar da wannan tawace, dole a karɓe wannan mota a bani a shari'ance. Shi kuma in yayi inkari ya ce sam duk da shaidan nan ta zo, da'awa ba ta, wato wannan abu ba nashi ba ne ba, menene abin da zai kuɓutar da shi? Shine ne wal yaminu ala, dole ya rantsuwa, rantsuwa zai. To dai saboda haka dai kullum mai da'awa shi ake bin bashin dalili. Idan mutum ya yi da'awar haramci cikin abin da asalinsa halacci, to wanda ya da'awar cewa abu kaza haramun ne, shi za a ce mai kawo dalilinka. Idan mutum ya yi da'awar halacci cikin abin da yake asalinsa haramci ne, to wannan shi za a nemi cewa kawo dalili. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan zai sa ku tuna da bayanan da na shayi waɗansu lokaci cewa akwai lokacin da za ku rinka musu kan wata matsala ta addini kai da wani, sai ka ƙyale yana tambayar ka dalili, ba kai ba ne wanda za a tambaya dalili, shine mai azanta ku tambaya dalili. Shi da awayi shi mai da'awa ko shi ake bin bashin dalili. Kai ko ba da'awa kai ba, ka tafi ne akan asalin yadda abu yake, to ba wanda zai bi ka bashin dalili. Amma wanda ya da'awar abin da kai ba haka ba ne ba, sai a ce to kawo dalilin ka dai nuna ba haka ba ne ba, sai kawo dalili. In bai kawo ba shikenan an gama da shi, an koma gefe guda kenan. Wannan hadisi ne hasan, rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu hakaza wa ba'dhuhu fi sahih. Wani sashin na wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, haka Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Ibn Majah dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Ma'ana dai hadisi ne asalin sa mai girma ne ƙwarai da gaske, yana shiga babuka da dama, musamman babin da ya shafi haddi, babin da ya shafi wato a rigingimu tsakanin mutane, rigimar dukiya, rigimar abin da ya shafi aure, rigimar abin. Wannan hadisin yana shiga babi da dama na fiqh, babin mu'amaloli da dama, wannan hadisin yana kutsa kai a ciki.